Ya zo wurin wai zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, ka bani abu insha Allahu wa shi'ita, in Allah ya so ka so. Mun yi wannan bayanin shi, mun gama da shi, cewa ba a haɗa Allah da wani a cikin al'amura kauniya. Duk wani abu da ya shafi halitta da gudanar da ita da juya ta, ba a haɗa Allah da kowa, walau malakun muqarrab, ko da mala'ika ne makusanci, ko mala'ika Jibrilu ne, ba za ka haɗa shi da Allah a cikin ta. Wala nabiyun mursalun, ko annabi wanda aka aiko shi, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka haɗa shi da wani to za ku yi rikici. Shi yasa da wani ya faɗa haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fushi, ya ce ataj'alani lillahi nidda, kana sanya ni ne kishiya kini ga Allah? Qul ma sha Allahu wahda, ka ce in Allah ya so shi kaɗai. Ina fata an fahimci wannan. To wannan kun ga ababun tauhidi ne da aƙida. Nan take gashi wanda ya furucin, a zato mafi rinjayi zaka tsammanin cewa ba da gangar ya faɗi haka ba. Mun fahimta ko? Da ji ka san ba zai faɗa da gangar don ya fusata Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya fusata Allah ba, amma sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fushi saboda al'amarin Allah ana so ka tsantsance shi fiye da yadda kake tance abincin da zaka ci don ya ƙara maka lafiya ko numfashin da zaka shaƙa don ka samu rayuwa. Hakanan kalmar lau, inda, wannan akwai mahmuda akwai mazmuma. Ku karanta Kitabut Tauhid na Sheikh Salihul Fauzan al-Fauzan, yayi Kitabut Tauhid shi ma a ciki yema lau babi mai zaman kanta. Akwai lau wanda take mazmuma, inda wani abu zai faru ka ce inda na sani kaza. Kun ga wannan lau ce ko? Inda kaza, inda na san kaza da kaza na yi. Wannan mazmuma abin zargi ne, abin zargi ne. Allah ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, ya ce kul, ka ce qadarullah, kawai abin da Allah ya kaddara shi ya faru. Ma sha a fa'ala, duk abin da Allah ya ga dama aikatawa yake yi. Wa ma lam yasha lam yakun, duk abin da Allah bai so ba ba zai faru ba. To kun ga wannan yana daga cikin lau abin zargi. Amma akwai mahmuda ta yabo din, ita ce wanda ake amfani da ita wurin gifta. Mutum ya ga wani da wata ni'ima ya ce ina ma inda ina da irin ni'imar wance, da na yi abin da wance take yi na alkhairi. Ina fata kun fahimta. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam muke cewa da mutumin da Allah ya bashi Alkur'ani yake tashi da shi a cikin dare, in ka ga irin wannan kai masa fata, kai fatan haka, to wannan abin yabo ne wurin Allah. Haka nan mutumin da Allah ya bashi dukiya yana ciyar da ita hakaza wa hakaza, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta, hagu da dama, na kusa da na nesa, ƙarami da babban al'amari.